Ya ku jama'a, wannan mata da kuke gani a gabanku, ko kuma in ce wannan yarinya da kuke gani a gabanku, ta aikata zina, ta yi ciki na sheki, amma sai ta zartarwa da shari'a kan cewa wai ai daga bacci ta farka ta ganta tana da ciki. Wanda irin wannan ta taɓa faruwa mun sani, amma akan annabin Allah ta faru, akan waliyar Allah ta faru. Ita ce Sayyidatuna Maryama, mahaifiyar Annabi Isa. Sannan kuma wannan abin da ya faru, ai Allah subhanahu wata'ala ya nansarta mana labarin a cikin Alkur'ani mai tsarki yadda aka ta samu. Saboda haka abin da wannan mata ko wannan yarinya take nuna mana, tana nuna mana kan cewa ta yi zina. Tunda ba ta da aure, budurwa ce kamar yadda nasi nasanta. Za a yi mata bulala 100 ranar Juma'a, gobe Juma'a idan Allah ya kai mu. Sannan za a je a kai ta gidan waƙafi a ɓoye ta tsawon shekara guda. A ɗauke ta a kai ta aje a ajiye min ita. Maza mu tafi. Ina ɓarawon da aka tabbatar ya yi sata? Zo da shi nan. Ya ku jama'ar wannan gari mai albarka, a yau ne za mu zartar da hukunci. Ma'ana ɓarawo da ɓarauniya a yanke musu hannu saboda abin da suka aikata. Sannan ita shari'a addinin Musulunci ta fi kowa hankali. Shari'a addinin Musulunci ta fi kowace shari'a daidaituwa da hankali da kaiwa da komowa. Domin idan ba za a zartar da hukunci irin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar a cikin Alkur'ani ba, to wallahi babu duniyar da za a zauna lafiya.
Akwai matsala ma gaskiya.
Ba za a zauna lafiya a duniya ba, kowace duniya babu zaman lafiya matsawar ba za a yi hukunci irin hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi. Babu duniya da za a zauna lafiya. Zaman lafiyan duniya kowane irin lokaci ne, idan ana son a zauna lafiya to a yi kisasi, wanda ya yi a yi masa, in ka kashe a kashe ka, in kai sata a yanke maka hannu, idan mace ta yi zina a jefe ta, in aka jefe ta akwai ragowar ciwo, in ba a jefe ta ba kenan akwai ciwo. Don haka Allah ya fi kowa, don shi ya halicce mu. Hukuncin sai dai zartar ya fi na kowa, ya fi kowa wayo, ya fi sanin abin da zai faru a kanmu, ya fi kowa sanin me zai faru gaba. Saboda haka jefe tan nan shine ya fi fa'ida a cikin rayuwar mutane. Yanke hannun ɓarawo shine ya fi daidai a cikin rayuwar mutane. Yanzu misali, wannan da za mu yanke hannunsa, wannan hannun zai sake ɗaukar kayan wani? Zai kashe wani saboda ya ɗauki kayansa? Ashe an samu zaman lafiya. Sannan kuma da kai yanzu, da ni, da kai, da kai, da ke, da ku, da su, da uwata, da ubana, da uwarka, da ubanka, wanda duk ya aikata wani al'amari wanda ya saɓa shari'ar addinin Musulunci, mu ko ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, sai mun zartar masa da hukunci daidai da idda ya aikata.
Ya gaskiya.
Saboda haka, kamar yadda shari'ar addinin Musulunci ta ce, ka zartar masa da hukunci, ka cire hannunsa.
Allahu
Akbar.
Yauwa Malam Abubakar, a ina kuka tsaya a karatunka a makaranta?
Sabi.
To, biya min na ji.
Bismi rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al-ma'a faja'alahu ghusaan ahwa. Nuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa.
To madalla Malam Abubakar, da daddare sai mu ci gaba ko? An gaishe ka. Bari na koma kan Bilkisu. Malama Bilki, ke ma biyo mu inda kuka tsaya a makaranta.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim.
An gaishe ki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Balkisu. Ya. Mai sunan mama, kin ci abinci?
Ni na ci.
To wane irin abinci kika ci?
Na ci tuwo da miyar kuka.
A a a a, yayi daɗi? To mu ga bakin cin tuwon. A to rufe rufe. Ki ce kuna nan kuna ta ƙoƙari da yara.
Sannu da zuwa. Ya aiki?
Gaskiya aiki ba daɗi. Kawai sai dai mu ce alhamdulillahi. Wallahi abin da za mu ci abinci da ƙyar na samu.
To, ka daina damuwa malam. Komai na duniya yana da iyaka. Kuma dukkanin abin da Allah ya tsara shine rabonka, shi za ka samu a kowace rana.
Haka ne Maimunatu. Wato a koda yaushe ina samun ƙwarin gwiwa daga gare ki. Wani lokaci idan hankalina ya gushe, tunanina yana nema ya ɓace, ke kike dawo da ni kar hanya. A halin yanzu tura ta kai bango. Ina mai fargabar gaya miki gaskiya, bana jin zan iya jure halin da muke ciki.
Kar ka manta, Allah yana tare da mai haƙuri, kuma dukkanin tsanani yana tare da sauƙi.
Amma kina ganin ta yaya magidanci kamata zai iya jure talauci, alhalin akwai nauyin iyali a kaina? Ina fa da bani babu, kin sani.
Allah zai rufe asiri.
Mamana?
Na'am.
Yaya? To kwanta abinki ko?
Amin wa alaikum salam.
Baiwar Allah ce ta gari Maimuna take.
Na'am.
Tunanin me kike ne?
Me ka gani?
Abin da na gani shi nake tambaya. Tunanin me kike?
Ba tunanin komai nake yi ba.
So nawa kike so in faɗa miki? Ba na so ki dinga ɓoye min damuwarki.
Ta yaya matar take burin ta kwantarwa da mijinta hankali za ta dinga bayyana masa damuwarta?
To bari in sake maimaita miki. Bayyana min damuwarki na daga cikin soyayya da kulawar da zaki nuna min. Maimunatu, ba yadda za a in gafarta wa kaina idan na kasa mallakar zuciyarki gabaki ɗaya. Saboda haka kamar yadda nake bayyana miki damuwata, ke ma ya kamata ki koyi bayyana min damuwarki a kowane irin lokaci.
Damuwarka ce take damuna. Ina tausaya maka game da wahalhalu da kake na rayuwa da ɗawainiya da kake fama da ni da 'ya'yanmu.
Gashi kana da tsantseni da gudun duniya. Da ka saba Allah ka samu kuɗi, gwara talauci ya kashe ka da mu gabaki ɗaya. Wannan tunanin shine a raina, kuma shine ya jefa ni cikin wannan damuwa.
Ki daina damuwa.
Halan ka faɗi haka ne saboda ka rasa abin da za ka gaya min.
Me yasa kika ce haka?
Muddin kana cikin damuwa, ni ma ina cikinta. Idan ku na fita daga cikin damuwar, kai ma haƙiƙa baka cikinta. Ko ka manta alƙawarin da muka wa juna kafin mu yi aure? To idan ka manta, ni ban manta ba, kuma ba zan taɓa mancewa ba har abada.
Ko ɗaya, ni ma ban mance ba. Tausayinki ne ya rinjaye ni. Nakan rasa ragowar farin ciki na a duk lokacin da na riske ki cikin halin baƙin ciki.
Yanzu dai na yanke shawarar neman aiki a wani wuri domin mu ringa samun abin da za mu rufa mu junanmu asiri.
Ban yarda ba.
To me yasa?
Ba sai na sanar da ke dalilina ba, kawai ban yarda ba.
Haba!
Maimunatu, ban yarda ba, kuma kar ki sake roƙona.
Amma akwai laifi a cikin abin da nake shirin yi? Shin laifi ne mata ta taimaka wa mijinta?
Ba laifi ba ne, amma a tsari irin na addinin Musulunci, ni nake da hakkin samar da komai na buƙatun yau da komai, kuma na kula da dukkan iyali. Saboda haka ki bar ni na aiki na in nemo in kawo, ke ki zauna a gida.
Akwai wanda zan magana ce ba haka ba.
Wa isa ya ɗaga shi ya son.
Sai dai wallahi sai dai in ban abin nan ba.
Na kwana.
Maimuna. Allahu akbar. Ya lafiya? Lafiya kalau. Ya mai gida?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To masha Allah.
Ya jama'a?
To alhamdulillah. To madalla.
An fito?
Kai, an je yar anguwa kenan.
Eh, zan leƙa maƙota ne.
Gaskiya ne. To, to.
A da lafiya.
Sai kin dawo.
Akarmakallahu.
Na'am.
Akarmakallahu, a dinga yi sese sese. Mutane suka gani ai sai girma ya faɗi.
Kai. Allah. Har yanzu 'yan nan tana zuciyata.
To ai matar almajirin ka ce fa.
A ta tera ni zaka gaya wa haka? Ai na fi ka sani. Ba labbo ba?
Ai gaske labbo naka.
A'a, ka gaya mun wannan. Ai asalinta. Ka san ai ina daga cikin manemanta.
Na'am.
Ai na shiga sahu. Na shiga sahu, yarinya ta ƙi hannu. Saboda shi labbo ka san akwai murya.
Ai matar shi ce.
To yaro ne ka san idan yana karatu akwai kira. Akwai murya.
Allah ya masa baiwa karatu.
In yana karatu malam sai ka ji abin ya ɗauke ka. To abin da wannan ya ribace ta ya ɗauke ta. Allah Allah.
To ai ni na ganin ƙwace goruba a hannun kuturu ai abu ne mai sauƙi.
Kai. Allah.
Ba yaron ka ba ne? Ba sai a shirya mata gada zare ya hau kawai shikenan ba janye.
Taɓe.
Wallahi.
Wai ba haka ba. Na jin daga cikin almajirai na ai ina jin yana daga cikin wa'anda ba su taɓa zuwa da'awa ba ko?
Bai taɓa zuwa ba.
Ai ko zai tafi.
Wallahi malam.
Tabbas zai tafi da'awa. Za shi.
Shikenan. Tuwo na mai na.
Lokaci
Ai Ubangiji ya yi halitta.
Gona ko an sayar da ke akwai wani zancen.
Akarmakallahu. Wanda ce za ku ne?
Lafiya lau. Ya alhamdulillah. Kai wannan kago ya zo makaranta kuwa? Ja'iri baka ya zo jiya? To, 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 to da kyau, to da kyau. Ai ta karatu.
Allah ya albarka.
Eh. Yawwa, an jima kai sai ka zo ka sha rubutu. Eh.
Ka zo a yi maka rubutu ka sha.
Allah ya albarka ko? Ka lafiya.
Nangon nanki haala on nani ko? Ko to ɗum alo nan ɗon nangon nanki haala on nani ko? To ɗum wi on gaɗo, to on alu, on nani ko?
Bai ji ni ba ko?
Bai ji ka ba. Ai taɓaɓɓa taɓaɓɓa ne. Hankalinsa ba zai zo inda muke ba.
Allah ya sa bai ji ni ba. Kai, ai daɗi na da kai. Baka da irin ɗamsal basiratin nan. Akwai kaifin basira.
Malam, ni kuma daɗi na da kai ga sani ga shagala.
Ga shagala. Za ka fara, za ka fara kenan. Ka san fa duk garin nan daga kai sai Ɗantala, ku kaɗai kuka san halin da nake ciki.
Gaskiya ne,
malam. Ku ba dan na yarda da ku ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka kamar da yadda aka saba, wannan magana ta tsaya a inda ta tsaya.
A malam, ai ba wani abu, ba wanda zai ji. Ai ba wanda tsakaninmu.
Wato abin da ake nufi a nan shi, idan mutum zai rabu da matarsa, ma'ana zai saki, to an so i saki matarsa cikin aminci, cikin walwala da sakin fuska, ba wai cikin fushi ba. Har wa yau, idan mutum ya saki matarsa, ana so i batta ta zauna a gidansa har sai ta gama idda. Hikimar yin haka ita ce wannan lokaci da aka ɗauka na idda, ana sa ran tunda wani abu ta yi masa na ɓacin rai ya fushi har ya sake ta, ana sa ran kafin sannan ya huce sai ya dawo da matarsa. Abin da ake so a nan, shi sakin ne gaba ɗayansa ake ta ƙara nuna maka rashin alfanun yinsa. Saki haƙiƙa halal ce, amma wacce Allah yake yin fushi da yinsa. Wa alaikum salam. Wannan shi ne. Allah ya samu dace. Wato kana iya yi, amma kuma sai Allah ce in kai zai fushi. Sai mu kaddara za ka zo ka zauna za ka ci tuwo, sai mahaifinka ya ce a'a, tuwo za ka ci yanzu tun kafin bayan an kusa sauke na magariba da almurin nan, sai ka ce ya yunwa nake ji. Wani abin ne ya ce a'a, in kai kana iya ci, sai dai in ka ci zan yi fushi da kai. Za ka ci?
Ba za ka ci ba. Allah mai hikima.
To mahaifi kenan ko mahaifi, ina ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ya halicce ka, ya halicce duniyar baki ɗayanta har da mahaifan naka.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Saboda haka a kiyaye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina ga kafin mu tashi ya kamata in akwai tambayoyi ne?
Akarmakallah, ina da tambaya.
Masha Allah, bismillah.
Bayan an mutu a lahira Allah zai mana hisabi, akarmakallah. Amma kuma me hikimar yanke mutum haddi a nan duniya?
Gaskiya ne. Wato shi Allah hikima gare shi. Hikimar Allah subhanahu wa ta'ala ta fi ƙarfin duk wani mai tunani ko kuma wanda yake jin shi mai hikima ne. Shi haddi an saka shi ne tsakanin al'umma don ya riƙa zama izina, ma'ana gargaɗi, abin ka gani ka yi ƙiri-ƙiri. Misali, wa iyazu billahi, a ce mutum ya yi zina, wa iyazu billahi.
Subhanallah.
Aka ce kuma an samu shaidun nan da shari'a take da buƙata, aƙalla mutum huɗu. To, haddi a nan, idan saurayi ne ko budurwa ce, ma'ana wanda bai taɓa yin aure ba, akwai bulala. In bazawari ne ko bazawara ko kuma wanda yake da auren ko take da auren, haddi yakan kai ga har na jefewa.
Allahu akbar.
To, shi wannan haddi da aka yi a nan duniya, shi wanda aka yi wa wannan haddi an kankare masa zunubin wannan abin da ya aikata na zina da ya a nan duniya. A lahira ba za a tuhume shi.
Allahu akbar. Ikon Allah.
Sannan kuma waɗanda suka gani da idansu an yi masa haka ko an yi mata haka, za su samu karaya a zuciyarsu na kada su ma su aikata. Kaga ya zama izina.
Saboda haka ita hikima ta Allah yawa gare ta, ba zai abin ba. Akwai wani mai tambayar?
Alhamdulillah.
To, mu yi wa Annabi salati. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Lafiya? Lafiya? Lafiya lau?
Sannun ku. Madalla.
Madalla. Ya iyalin?
Alhamdulillah.
To, madalla.
Alhamdulillah. Ya aka ji da ɗalibai, malam?
To, alhamdulillah, yancin waƙa sun ana ta fama da su.
To shi kenan, malam. Ni zan wuce, malam.
To, baka ci ba, malam.
Na'am.
Kai, maza makaranta ga nan sai. Ban sani ba an gaya maka cewar da kai za a tafi da'awa jibin Allah ya kai mu?
Wallahi ba wanda ya gaya min, malam.
Saƙo bai same ka ba? A'a. Wata tera. To ai kuwa da kai za a tafi. Domin da kaina na kittafa sunanka na ce da kai za a tafi wannan da'awa a wannan karan.
Kai, alhamdulillah. Malam, na ji daɗi, wannan dama ce ta same ni, kuma in Allah ya yarda zan yi amfani da wannan dama in samu lada.
Ai ka cancanta wannan. Wato Labbo, a garin nan kaf samun matashi da yake tsaya ya kwakuso Ƙur'ani ya faɗi gaskiya ya tsaga ta yadda take da wuya.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin. A shirya, ka shirya tafiya, jibi da tafiyan Allah ya kai mu.
Allah ya saka.
Eh.
Modibbo.
Har kin kammala aikin ne?
Ya na ka riƙe loman abinci tun ɗazu ka kasa ci. Kamar da akwai wani abu da kake so ka faɗa min.
Wato, in Allah ya kai mu gobe, za mu je da'awa garin Maguzawa.
To, wannan karan har da kai aka zaɓa?
Eh, ai malam ne ya saka sunana da kanshi saboda irin hazaƙa da jajircewa da ya ga ina da shi.
Malam.
Amma ya na ga jikinki ya yi sanyi?
Ba komai. Allah ya kai mu gobe.
Amin, Allah ya kai mu.
Modibbo, ina so na ƙara roƙonka wata alfarma.
Amma dai ina fata ba waccan maganar bace da muka baro a baya ko?
A kanta ne.
Ya salam. Kai.
Don Allah, ka bar ni in je na nemi aikin nan. In na samu aikin nan na ga duk taimakon junanmu ne.
Maimunatu, wai bari in tambaye ki. Dan Allah, dan Annabi, me yasa kika nace akan wannan maganar aikin?
Ba komai. Ina so don Allah dai ka bar ni na nemi aikin nan. Don soyayyarka da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka amince min, Modibbo.
Shikenan, na ji, ki je ki aiki.
Da gaske?
Ah, Maimuna, sanin kanki ne. Ina jin kunya a haɗa ni da Allah, a haɗa ni da Manzon Allah. A nemi alfarma a wajena ban yi alfarmar ba. Na bar ki ki je ki dan Allah da Manzon Allah da kika haɗa ni da su, amma ba wai dan ina so ba.
Shikenan, Modibbo. Ni ma na haƙura da aikin nan don Allah da manzansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda zuciyarka ba ta so.
Maimunatu.
Na'am.
Ina ganin zan wuce.
To, yaushe za ka dawo?
Eh to, tana iya yiwuwa mai kwana 10 ko mako guda. Ya dai danganta.
To, Allah ya tsare. Allah ya bada nasara akan tafiyar nan, kuma Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin. Allah ya miki albarka.
Amin.
Abin da nake so da ke, ina so ki kula da kanki da kyau. Kina ji na? Kuma ina so ki kula da yaranki. Kin ji?
Insha Allah ba za a samu matsala ba.
Ina yaran suke?
Suna waje suna wasa.
Ke Maimunatu ce baiwar Allah, Maimunatu ce.
Maimunatu, ba sai kin raka ni ba. Maimunatu, tafiya fa zan yi fa, kuma tafiya ai ba mutuwa ba ne. Yanzu kika raka ni, yaranki suna kallon hawaye a idonki yana zuba. Me za ki gaya musu? Me za su yi tunani? Ki zaman ki.
Gatan kowa sai Allah, Maimunatu ke. Baiwar Allah ce ta gari, Maimunatu ke.
Allah ya
Kai, ku zo nan. Yaran baba, me kuke haka?
Wasa muke.
Wasa ko?
Baba, na ga ka fito da kaya, tafiya za ka yi?
Eh, tafiya zan yi. Amma idan na tafi, me kuke so na siyo muku?
Ni dai ba na son komai, ni dai ina so ka dawo da wuri ne.
To na ji naka. Ke me kike son kawo miki?
Dai ba na son komai, ni dai baba na kawai nake so.
Haba.
Wallahi.
To babanku yana son ku ko? Kun ji ko? Abin da nake so da ku, ku yi karatu sosai ko?
Eh.
To shikenan, na tafi.
Haji, kai in ne maka fatan Allah ya sa ka gaji babanka wajen takara. Ke kuwa ina fatan Allah ya sa ki gaji babanki wajen tausayi da kulawa da jama'a. Kin gani? Yawwa, Balkisu. Ya. Ki gaji babanki ko wajen kirki da tausayin jama'a. Eh.
Allah shi gafarta malam. Kai ne a gidan namu?
Eh.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Sannu sannu, ai na shigo ne na ga su Abubakar da su Balkisu, na ce kai. Ai abin da za.
Allah dai ya sa lafiya.
Lafiya kalau, lafiya lau. Sai dai ina ga akwai buƙatar mu ɗan shiga daga ciki saboda abin yana da buƙatar sirri.
Sirri kuma, malam?
Eh, bismillah. Eh, taso, taso.
Nan bai isa mu yi magana ba, Allah gafarta malam.
Taso da Allah mu shiga ciki da Allah. Taso, shigo daga
ciki. Ka fiye fitina. Bilki, ina zuwa. Kin ji?
Ga aduwa nan ku sha yara, ku sha, ba su ku ɗauka, ku ɗauki daidai.
Amma da mun ɗan ji daga cikin
ɗaki. Eh? Akwai ɗaki ne? Ai duk da ai sirri abun kana ka sirri, ai duka sirri. In dai kin ga ya ɗan yi ya ma fi nisa da yara. Yawwa! Gafara dai.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Yawwa. Ga ai yanzu na ji daidai.
Ina sauraron ka.
Kin san abin ne yana da buƙatar sirri sosai. Kai, dole sai mun keɓe. Hakika Maimuna, na daɗe ina tsammatar irin wannan lokaci a rayuwata.
Wane irin lokaci kenan, na gafarta malam?
Yawwa, yar gari. Wato irin lokacin da za mu keɓe daga ni sai ke, lokaci irin wannan.
Subhanallahi. Malam, ka san me ke fita daga cikin bakinka?
Haba Maimuna. Maimuna, menene abin ɗaga hankali a ciki?
Don Allah malam, ka faɗi abin da ke tafe da kai. Ni yanzu haka ma na fara jin tsoronka.
Subhanallahi. To Allah ki kwantar da hankalinki. Ki daina jin tsoro na, ki saki jikinki. Maimuna, in kika ɗaga hankalinki ka tada hankali, ai abin ba zai yiwu ba. Harkar fa ba ta tashin hankali ba ce.
To ina jin ka.
Yawwa. Wato Maimunatu, kar ki ga laifina. Allah ya jarabce ni da wani abu da ya daɗe yana ta tuƙuƙi a zuciyata. Allah ne ya jarabce ni.
Dakata malam. Malam, ina ilimin ka ya je? Ina tsoron Allah naka? Dama duk abin da kake faɗi, Allah ya ce, Annabi ya ce, a baki ne? Baka amfani da shi?
Haba Maimunatu, ki kwantar da hankalinki mana. Menene abin daga murya? Kar fa ki manta, daga ni sai ke fa. Eh?
Malam, bari in tuna maka idan ka manta. Matar aure ce ni. Ina son mijina, yana so na. Ina da yara har guda biyu. Amma ka zo har cikin gidana, cikin ɗakina, ka furta min kalmar so.
Ni ban ce maki ki rabu da mijinki ba. Ban kuma ce ki rabu da wani naki ko ƴaƴa ko wani abu ba. Ni na sani, na sani ƙwarai da gaske kina son mijinki, mijinki na son ki, kuna ƙaunar junanku. Ni fa ca na yi mu rufa wa juna asiri.
Ba zan amince da ƙudurinka ba. Kuma ba da ka kasance mutum mai daraja da kima ba a idona, da sai na fita ina maka ihun kwarto. Na zagaya garin nan gida-gida. Ina faɗin cewa a zo a ga mai halin irin na bunsuraye.
Maimuna, dan Allah dan Annabi ki fahimce ni. Gaba ɗaya fa al'amarin nan bai wuce 'yan mintuna ba. Kar ki manta abin nan kamar amai ne. Inda kika san kumallo in ya kufulo maka, in ba ka samu ka harar da shi ba, ba ka samun lafiya, Maimuna.
Ai ko malam, sai ka kasance da rashin lafiyar taka da kuma maitar taka. Ka ci kanka, amma ban da ni. Idan kai shedan ne, ni ba shedaniya ba ce irinka. Kuma ina neman tsari da mutum mai mummunan ɗabi'a irinka. Allah wadaranka wanda bai san darajar aure ba.
Haba Maimuna, haba Maimuna. Maimuna, wani me yasa baki da tausayi ne? Ki tausaya min Maimuna.
Tausayi? Ni da kai, waye mara tausayi?
Wallahi ke ce baki da tausayi Maimuna. Maimuna, idan kina da tausayi dan Allah dan Annabi, Maimuna, me za ki rasa in kin bani kanki? Gani sai ke, ba wanda zai ji wannan magana. Ni fa da hankali na, ai na san mijinki bai nan, ba haka zan bar ki ba. Da ƴan kwabbai na ni ma sai in miki wani abu, in baki abin da za ki kashe gararin gabanki. Ba Maimuna.
Dakata malam, dakata malam. Kar ka kusance ni, dakata malam, dakata.
Sarkin ƙarfi, mulkin ka bai kamar adali ba.
Azzalimi! Fita! Na ce ka fice min daga gida, ko ba ka ji na ne? Ka fice min daga gida! Baka ji bane ba? Na ce ka fice min daga gida!
Zan fita, amma ina tabbatar miki da cewa Maimuna, sai kin durƙusa a gaba na kin bani haƙuri.
Allah ya tsare ni na nemi yafiya a wajen mutum azzalimi irin ka. Ai Allah baya bacci kuma baya goyon bayan mai zalunci.
Haka ne, hatta mijin naki da kike takama da shi. Maimuna, sai na sa ya tsane ki, ƴaƴanki sai sun tsane ki. Garin nan kaf wallahi Maimuna sai an tsane ki. Duniya gabaki ɗaya sai ta tsane ki, sai na sa an tsine miki. A ci gaba da tsine miki.
Allah ya fi ka, kuma ta Allah ba taka ba. Shi zai kare ni daga dukkan wani sharrin shaidanu irin ku.
Mu zuba mu gani ni da ke. Za mu gani da ni da ke wake da cikakken iko a wannan garin namu. Kauce ki bani wuri.
Allah ne fice ka bani wuri. Mugu azzalimi.
Ga ki nan muguwa mara tausayi.
Azzalimi wanda bai san darajar kansa ba. Ka aje gemu fari.
Ba imani.
Wanda bai san darajar kansa ba.
Zaki da na sani.
Abin da ka shuka duk tsanani shi za ka yi girba.
Kalu ya kalu alaika ya duk abin da kike so Allah ya baki shi. Ya duk abin da kike so Allah ya baki shi. Ki haifi ɗan fari, ki sa mai suna Abubakar Sadiq.
Suwaye a nan?
Baba! Baba, yaushe ka dawo?
Yanzu yanzun nan na dawo.
Ah, baba, ina gemun ka?
Gemu na na cire na ajiye a aljihuna.
Baba, ni ma ciro ka samun nima.
Gemun? To za a sa miki, za a sa miki.
Baba, wani irin kaya ne wannan?
Wannan wasu irin kayayyaki ne daban ko? A'a.
Ma, baba ya zo.
Baba ya zo. Maraba, maraba.
A'a.
Allah sai ni. Yau kai ne a gari?
Ikon Allah. Maimunatu.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa. A'a. Wata sabon gani.
Maimunatu, kaddi wannan yaran ku ne?
Yarana ne.
A'a. Kai mai sunanka?
Abubakar.
Abubakar Saddiq. Ke mai sunanki?
Balkisu.
To Ubangiji Allah ya raya muku ko?
Amin.
Amin, amin. Ka shigo mana, ka tsaya a nan.
Kai, to ina dan uwan nawa tukuna?
Shi kake buri ka fara tambaya?
Ƙwarai kuwa.
To dan uwanka ya tafi da'awa, amma ba zai daɗe ba zai dawo.
To Allah ya dawo mana da shi lafiya.
Amin.
Kai, kai. Amma dai ina fata komai yanzu yayi daidai ko?
To, alhamdulillah, amma sai dai ka san hali na rayuwa, sai dai haƙuri.
To ba komai. Tunda Allah ya dawo da ni ba wani matsala in Allah ya yarda.
Da gaske? Allah na gode maka. Allah mun gode maka. Kai, amma na ji daɗi sosai.
Na dawo da kuɗi sosai kuma in Allah ya yarda duk matsalar ku na wannan gidan ta yanke daga yau in Allah ya yarda.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Amma ka san da har na yi tunanin zan fara yin aiki?
Allah sarki.
Sai dan uwanka yana cewa shi bai da wannan aikin da zan yi ba. Sai na haƙura.
To ai wani hanin ga Allah aka ce baiwa ne.
Gaskiya ne. To Allah mun gode maka. Alhamdulillah, masha Allah. Shigo mana.
To mu je, mu je, mu je, ku je ku yi wasa.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Alasaini, baka kyauta min ba. Ina kuma gaya maka wannan magana da kakkausar murya.
Yaya za a ce tun da ka sa kafa ka bar garin nan bana shekara 7 ba amo ba labari? Mun yi sadakan uku, mun yi sadakan bakwai, mun zo mun yi na 40, mun fidda rai da kai. Yau sai gashi katsam ka faɗo mana. Wace irin rayuwa ce wannan? Ka dubi irin shigar da ka dawo mana da ita. Anya tarbiyyar mu ma tana jikinka kuwa? Anya har ma wani hayaki ka zo mana da shi kana ja a cikin wani ɗan koko.
Baba, ka yi haƙuri. Na san cewa kai ka haife ni. Kuma baba, kafin na bar wannan garin na nemi izini daga gurinka kuma ka bani izini. An samu matsala ne baba. Wato lokacin da na bar garin nan, da na shiga Lagos, sai na haɗu da wasu Turawa. Bayan na gama buge-buge, sai suka ɗauke ni aiki a kamfaninsu. Ana cikin haka, Allah da ikon shi, sai suka saka ni a makaranta irin na boko.
Makarantar boko?
Eh. Kuma ban ɗauki lokaci sosai a makarantar bokon nan ba, na haɗa kusan duk ilimin da suke so na haɗa. Dama da kanshi baturen yake cewa duk mutumin da ya sami ilimi na addinin Musulunci, idan ya zo yana yin boko, za ka samu duk abin da yake a bokon yana tafiya da kyau, saboda kwakwalwar shi ta riga ta buɗe, ilimin addini ya riga ya shiga kwakwalwarsa, ya yi shimfiɗa a ciki.
Haka ne.
Amma har yanzu ina nan yadda ka sani, tarbiyya ta bata canza ba, shiga na ne kawai ya canza. Ina sallolina so 5 a rana kuma akan lokaci, kuma ban fasa ba.
Allah ji kan mahaifiyarka. Amin. Allah gafarta mata. To tun da ko haka ne, akwai abin da muka gada iyaye da kakanni da kuma addininmu. Shanye wannan.
Na'am baba.
Ka shanye wannan nace ko?
To baba, amma.
Ka shanye. Baka shanye duka ba. Allah sai ni. Tarbiyyar mu ba ta jikinka. Allah sai ni, Allah shirye ka. Allah shirye ka.
Salamu alaikum. Excuse. Salamu alaikum. Excusez-moi.
Ko dai ba nan ba ne?
Malam, gani nan, ni nake sallama.
Wa, kai din? Kai? Sallama da gaske? La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Malam, ni nake sallama.
Yi mu ji in kai ne kake sallama.
Assalamu alaikum.
Kai, anya to kai ba aku ba, ko dai aku ne dan ka iya magana.
Malam, baka gane ni ba?
Wane ne kai? Inna lillahi qalu. Wai waye don Allah da annabi wannan ne?
Malam, baka gane almajirinka ba?
Almajiri, almajiri, almajiri.
Alasaini ne fa, dan uwan Modibo, Alasaini almajirinka.
Alasaini?
Wanda ya tafi kudu.
Alasaini na Modibo dai?
Eh.
Wallahi na tsammanin na zaci gamo na yi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alasaini, haka ka koma?
Malam, ina nan yadda ka sani, ba abin da ya canza a yanayina da ya wuce shigata. Ita kaɗai ta canza.
La ilaha. Wannan me wannan? Me kake bulbula gurin?
Wannan ai ba komai ba ne. Muna kiran shi lofe.
To nan ka lafe, nan ka lafe? A'a. Ka lafe da kai wa mutane kai, la ilaha illallah.
Wato wannan yana rage hawan jini ne.
Allah tsine mai ƙarya, in dai wannan na rage hawan jini. Kai, kai, billahi allazi ka hankalin mai saran kaba ya koma garina. Dan uwanka Modibo ba haka yake ba. Yanzu kai haka kudun ta maida ka? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu. Alasaini, haka kuma kudun ta maida kai? Ya?
Ba za ka gane ba, malam.
Kai! Allah ya wadaran halinka. Haka ake a kudu? A'a, ba zan taɓa ba, ban san ko me a ciki ba. Dan Allah ka bi ƙofar gidan nan. Dan Allah kai haka ka koma da kai. Ga ka a ɗaɗɗaure ba damar walawa haka. Amma dai baka jin daɗi.
A'a malam, ai yanzu ne nake ji na a sake, yanzu ne nake jin daɗi.
Wallahi wallahi a ɗaɗɗaure haka. Idan Allah ka bar nan.
In tafi?
Eh.
To, shikenan.
Ah! Kai, Allah ya kyauta. Gaskiya ne. To. Na'am, da ni kake?
To, dama zuwa na yi in ga malamina kuma na yi masa alheri. Amma tun da ka ce in tafi, shikenan zan tafi.
Wai ba Alasainin ba ne ne, ko dai ba Alasainin da sani ba ne ne?
Yanzu in dawo kenan?
A'a, na san dan uwanka dai yana da alheri. Kuma kai ma din dai na ji an ce ku kanku kun gada ne wurin mahaifinku. Ai bai kamata kai mai da an
To malam, ga wannan, kai ma ka taɓa.
Kai, da ni kaɗai? Alasaini, ni ka ba wa faifofi haka? Kai jama'a. To bari in kawo maka, ai ban daman ban maka tarba, bari in kawo maka farau farau sai ka sha. A dakata, dakata.
A'a malam. Zai iya lalata min ciki. Ganna ta gudawa ai.
Wa, farau faran?
Ai yanayi na ya riga ya canza yanzu. Mu a can mun fi amfani da yogurt ko kuma ice cream.
To kafin ka ci tuwon na gwab ɗin, ka bari a kawo maka farau farau kai mashi shimfiɗa ya kwanta. In ka kawo na gwab ɗin sai ka gwabda a kai.
A'a malam, so kake ka hallaka ni ne malam?
Ba komai.
A'a, ba komai.
Allahu akbar.
Ba komai.
Allahu akbar.
Yes.
Haka. Ungo kuɗinka. In dai sai ka mare ni ne, ungo kuɗinka.
Malam, ba marin ka zan yi ba.
Wallahi in dai mari, in dai sai ka mare ni ne, ungo kuɗinka. Ba za ka bani kuɗi ka ci mutunci na ba. Ungo.
A can kudu.
Eh.
Idan aka yi haka, sai ka kawo tafukanka sai mu haɗa. Mun gaisa kenan.
Ba mari ba ne?
A'a, ba mari ba ne. To shikenan malam, tunda dai ba za ka gaisa ba yanzu. Eh? Akwai wani abu da muke kiran shi hugging.
To, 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 sannu da zuwa. Ai ne maka sannu da zuwa.
Eh, one love kenan. Wayo! Wayo Allah!
Kai, Alƙur'an da Wallahi da Kar ka zaton ka bani kuɗi da Wallahi sai in buga kai da ƙasa.
Wayo! Wayo! Wayo!
Kai!
Malam, ka kulle min ciki malam.
To na kana nema ka jarraba ni ba. Kana nema na ka tare ni da kokawa.
Abin da nake so na yi.
Eh.
Za mu Rungumi juna ne haka, irin one love muke kiran shi.
Kokawa. Ni wawulo ni za ka yi da haƙora na.
Tsaya.
Ni ba wawulo ba ne.
Bari in gwada maka.
Duk zancen da ka zo da shi, in dai za ka bani kuɗi ka ci mutunci na ne, wallahi ina san ni ne wawulo.
In dai ka bari aka, zan ƙara ma kuɗi. Ai gaisuwa ne kawai ai.
Ya.
Yawwa. Eh. One love, one love. One love.
A ka dai daki kuɗinka. Eh, Alasaini kayo da wayo. Almarin yaro. Da wayo dai ka daki kuɗinka. Ka lafiya. Sai ka Allah isa. Kai, ya kina ina?
Alasaini! Alasaini! Alasaini.
Kai, Malam Tsalha.
Bayan saduwa.
Kai, ka ganka kuwa? Har da wasu ga la ilaha illallahu. Kai Tsalha.
Ha'a.
Tsalha manyan gari kenan. Dama ana ganin ku? Wato tun da Madubu ya ɗauki ƙafar shi daga gidan nan yayi tafiya baka zo ba, sai da kaji an ce Alasaini ya shigo gari shine ka zo ko? Ka kyauta.
Ba haka bane.
To yaya ne?
Wai tukuna wa ma ya gaya maka cewa na dawo?
Ai ɗazun nan a gari nake samun labari. Aka ce min ka dawo. Na ce to wallahi.
Kwarai ƙwarai ƙwarai. A'a, to amma baka sani. Zan so a ce mun shiga gari da kai yawo ko mun tattauna sosai. To amma matsalar akwai inda zan je yau.
A'a, wannan ba komai bane. Ni dai kawai a bani rabona.
To shikenan. A'a, ba Tsalha.
Malam Tsalha kenan.
Gas.
Haka? Na gode, na gode fa, na gode.
To shikenan.
Tashi lafiya.
Madalla.
Sai an
To shikenan. Ai, komai yana tafiya inda yake.
Allah sarki. Sannu.
Ah, har ka iso?
Eh, ai wajen ka nazo.
Sannu da zuwa.
Yau sannu.
Yawa.
To ya za mu tafi yawon ko?
A ai na canja shawara.
To saboda me? Kai fa kace za mu je yawon nan fa.
A na canja shawara kawai, ka bari ma je wani lokaci.
Tsala?
Ina ga yana da wani uzurin ne.
Eh.
Ni bari in je daga ciki.
To ni zan fita.
Sai ka dawo.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akaramakallahu, kuna garin nan irin wannan abu yake faruwa?
Yaya aka yi?
Shekaran jiya na kama su, su biyu sun fito daga ɗaki. Jiya na fake su, na gan sun fito. Yau shine karo na uku na ƙara ganin su.
Salam wa kitabi. Ka gansu ra'ayan aini?
Ras mako, akaramakallahu.
Ka yi daidai. Ka yi daidai. Ka gama aikinka, ni kuma saura nawa. Eh. Kai in ya so ita tafiya ka gafara ka da jini tsallan maka tashi kai tafiya ka. Eh, ka bani da su. Eh. Ai shikenan, lissafi ya cika. A lissafi ya cika. Ba dai ni ba?